Salatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ridwanullahi alaihim ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah sa muna cikinsu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ji ƙan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Babban malaminmu Sheikh Ismaila Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, jagorori da suka yi jaddada wannan addini na musulunci, Sheikh Usman bin Fodiye, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka ji kansu. Muna yin addu'a ga shugaban malamai ta ƙasa da mataimakansa da sauran jagorori da shugabannin agajinmu. Allah ka ƙara masu tsaro da kariya. Kamar yadda muka sani, al'ummar musulmi, yin wa'azi ranar Juma'a wanda yake gudana kafin isowar liman yana ɗaya daga cikin hanyoyi da jama'a sukan fa'idantu wajen yin wa'azi da faɗakarwa na addinin musulunci. Menene wa'azi? Wa'azi shine tsawa ta hanya guda biyu: a umarci mutum da abu mai kyau, a kuma hane shi ga mummuna. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ma'anar wa'azi shine Ubangiji ya faɗakar da mu a wannan aya mai cewa inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umarnin a ɗora abu inda yake. Ma'ana, in za ka bautawa, ka bautawa Allah. In za ka kyautata, to ka kyautata wa mahaifanka. In za ka yanka, ka yanka da kyau. In kuma za ka yi tafiya ne, to ka yi tafiya a kan shari'a. Wannan shine al'adl, ɗora abu inda ya dace. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah kuma yana umarnin bayinsa da yin abu mai kyau, kyautatawa. Abin da ake kira ihsan yana da ma'anoni. Wa qulu nasi husna. In kun tashi za ku yi magana, ku faɗa wa mutane maganganu masu kyau. Akwai kuma inda Allah ya fasarta ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
In ka tashi bauta wa Ubangiji, to ka bauta masa kamar kana ganinsa, don in kai ba ka ganinsa, to shi yana ganinka. Sannan Allah umarni da ba da haƙoƙi ga makusanta. Makusantanka, Allah ya ba da umarni ka ba su haƙoƙinsu. Akwai uwa, akwai ƙani, akwai baffa, akwai waye, duk waɗanda suke da kusaci da kai, sai Allah ya baka abin da za ka iya ba su na ilimi, Allah ya baka abin da za ka ba su na dukiya, Allah ya baka abin da za ka iya ba su na tsaro, na kariya. To wayannan wurare duka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni, an gane ko? So da haka Allah ya faɗi haka don me? Don kyautatawa. Wayan alfasha. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana kuma yin alfasha. Me fushush? Shine abin da duk ya tarwatsa a haƙiƙa ko a ma'ana. Abin da ya tarwatsa nan ko ya bayyana, an faɗi fushu da fashu yana ma'anan yaɗuwar abu, kamar yadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ce: "Afshu salama bainakum", ku yaɗa yin sallama tsakaninku. Kaga nan yin sallama ce. Ubangiji kuma ya nuna wani abu mai ban mamaki wanda ɗan zai ƙara jin tsoron Allah cikinsa. Ba kyau, ba daidai ba ne. Don me? Allah ya hana alfasha wal munkar. Allah ya hana wa'annan don me? Don samawa al'umma zaman lafiya. Don haka inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha, yana tsoratarwa ko tsawatarwa anil fasha wal munkar. Sannan abinda shari'a ta tsarga, abinda shari'a ta kyamata. In an ce shari'a ta tsargi abu, ba ana nufin wannan abun makaruhi ba ne. A'a, in an ce shari'a ta ce ba ta son abu, to ana gaya maka wannan abun haramu ne, kar a yi shi. Don haka tabaraka wa ta'ala ya nuna wal munkar, don adafin da aka yi, wancan adafi da aka yi, wa yanha anil fahsha'i, aka ce wal munkar. To kaga alfasha wal munkar duk sahunsu guda. Sannan wal baghi, baga shine ta'addanci. To wanda da zai wato fita ga tsari na shari'a ana ce masa albaghi. To wannan bai da kyau, yana cikin abin da shari'a bata yarda da shi ba.
La'allakum tadhakkarun. Hakan ko zai sa in an muku magana to kunnenku zai ji. Wato wa'azin da aka yi muku, kaga an yi umarni, an yi hani, shine ma'anan wa'azi. Wa'azi kuma yana buƙatar ilimi. Haka cin abinci ma na buƙatar ilimi, kwanciya tana buƙatar ilimi. Ba wani abu da za a yi shi da jahilci wannan abun sunansa kuma ya zama abu mai kyau. Jahilci ya shiga cikin abu, wannan abun kuma a gan shi ya yi kyau, babu. Sai dai shi jahilcin shi ne daidai da jahilci. Amma abin da ake so a ce wannan abu mai kyau ne, to in ku abu mai kyau ne, to ilimi yana cikinsa. Don haka Alƙur'ani ya ilmantar da mu yadda ilimi yake. Wani yanayi ne na wayewa, wani yanayi ne na fahimta, wani yanayi ne na fahimtar abu yadda yake, wani yanayi ne da ake gane abu da hujja, shi ake kira ilimi. Amma jahilci aka ce akasin wa'annan. Jahilci to shi akasin wannan ne, domin shi jahilci abin da yake nunawa shine ka gane abu sama da ƙasa, saman sai ya dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama. To wannan shine jahilci. Allah tsare mu. So da haka jama'a, Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata irin mu'ujiza. Bai ce masa ta'allam, bai ce masa ihfaz, bai ce masa tafaqqah, bai ce masa kuma unzur, sai ce masa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Anan wato a bawa mutum wannan kalma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi iqra, ya bashi iqra, ya karatu. Shin mece ce hikimar? Shine tara ilimin da sanin ya ɗau lokaci. Menene bayani a kai? Wa 'allama al-adama al-asma'a kullaha. Annabi Adam, Allah ya ilmantar da shi dukkan sunaye. Mala'iku suka so su yi jayayya ta, amma ya za a yi? Sai aka ba da wani bayani mai sauƙi, aka ce masu, tunda kuna ganin akwai wani abu da zai zama kuna ganin Adamun nan, tunda an halicce shi bayan ku, ku abin da yake kanku to a gwada, a yi examine. Shine dalilin examination, wato a gwada mutane. Yanzu wannan saurayin da kuke ganin shi alƙali ne, in yana kotu sai ya ɗaura mutum. To amma yanzu yana masallaci, liman ya daidai ko wannan almajiri na ne tsawon lokaci, Malam Umar, Malam Ibrahim, wajen shekara 30 ina karantar da shi. Cikin almajirai na wanda suke tsawon lokaci, na san to ina zo ina magana, ya san magana ta, ya san wani. Sai na gani da Malam Salihu Suleja, ga kuma Imam Tambuwal, mataimakin shugaban malamai a jihar Zamfara. To, me ya kawo su? Iqra, karatu. Allah ya ba wa Annabi Adam test, ya yi exam, a yi exam, ga shi ga mala'iku, ya ci. To, what is the reward? Menene reward za a ba shi? Aka ce, "Udkhul anta wa zawjuka aljanna." Kaga ashe wanda ya karatu tun asali ana masa sakayya ne da abu mai kyau. To, su Turawa ba su da, ba san aljanna ba. To sai ana koya musu wani karatu, suna ce wai "The reward of teacher is in heaven." Wai ladan malam makaranta yana sama. So su ba san aljanna ba. Alhali "Udkhul anta wa zawjuka aljanna." To su ba su da aljanna. Ga wani yana daga cikin ɗalibai na wanda yake ɗaukan karatun nan, digirinsa biyu, amma ka gani za ka ce ma ya yi digiri ɗaya. To suna ‘yan ƙanana hakan nan a secondary school ɗin da muke first pioneers kenan namu. Iqra, ashe in wato abin hikimar da za ku gane iqra shine an ba Annabi Adamu ilimi, an ce ya anbi'uhum, ka ba su labari. Da Ubangiji ya yi umarni ya gaya musu da bayanansu, sai aka translating wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Abinda Annabi Adamu nan alaihi salatu wassalam Allah ya bashi, to sai aka ringa wato ba da shi in piecemeal. Aka aiko annaba, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. An shar'anta muku daga al'amarin addini abin da aka yi wasici da shi wa Annabi Nuhu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka faɗa haka? Malamai suka ce saboda suna da coordinate jurisdiction. Annabi Adam, Annabi Nuhu, duniyar wancan lokaci shi ya zama manzonta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma shi ne aka bawa ƙarshen duniyan ya zama manzanta, annabinta. To saboda haka kaga suna da coordinate jurisdiction, wato abin nan ɗinsu suna kai. Wa ma wasana bi Ibrahim, da abin da aka bani Ibrahim na tauhidi, da Musa da Isa akan a tsayi akan addini ka an raba. Wanda ya yi nauyi wa mushrikai abin da kuke kiran bayan Allah su bauta kai. Amma duk da haka kar ku damu, Allah shi in an yi wa'azi ya san wanda yake ba shi rabon ya ji. Ya sabi ilaihi man yasha, Allah shi ke zaɓen wanda ya so. Allah ka so mu da alkhairi. Wa yahdi ilaihi man yunib, sannan kuma Wanda Allah ya so sai kimtsa shi, Allah ka samu a cikin tsatsu. To saboda haka wannan darasin da aka yi ta kawowa tun daga wancan annabawa, sai aka zo aka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama an tara maka abin, shine ma'ana iqra. An yi compiling maka wancan bayanan, domin duk abin da aka faɗa a wani lokaci na annabta, duk abin da aka gaya maka na annabta ka ji labari, to Alƙur'ani ya zo da shi. Da Alƙur'ani ya zo da shi, yadda ya zo da shi ɗin nan, wani annabin ya faɗi wannan sashin. In kasuwanci ne, akwai annabin da ya treating. In mutane su zama attajirai ne, engineers, kamar irin su Hamana, wanda su injiniyoyi ne, kamar irin su Salihu, waɗanda suka ringa sa dogayen towers a duniya, su suka fara yin towers manya-manya. To in kuma a yi mulki ne a ja in ja, irin Annabi Musa da suka buga da Fir'auna, to duk sai aka tara. Shi yasa ake ce Alƙur'ani Ƙur'an, domin ya yi compiling the whole narration, the whole history, the whole things that this particular world having right from the Adam up to the end of this world. Ba tun daga zamanin Annabi Adam har ranar da za a tashin alƙiyama, sai da Alƙur'ani ya faɗa. Yasa ake ce masa iqra, alquru. Shi yasa in ka je kana ce qur'u bi ma'ana aljam'u. Shi yasa ka sa qur'anan arabiyyan, ana ce masa abin karatu da Larabci. Da haka bayan Allah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce man arada duniya fa alaihi bil ilm. Wanda yake son duniya to ya nemi ilimi. Wa man arada al-akhirah, wanda kuma gobe kiyama mutum yake nema, fa alaihi bil ilm. Wa man aradahuma jami', wanda kuma yake son ya samu da yau da gobe, ma'ana duniya da lahira, to ya nemi ilimi. To Allah ka bamu. Shi kuma ilimi yana da wani sirri. Sirrinsa shine Allah ya baka, sannan ya maka baiwa da ka fahimta. Ba karatun ba, fahimta. Saboda fahimta tana zaman kanta ne yawa, domin in tsaba karatu ne, shaiɗan karatun da yake da shi ya isa, amma ba shi da fahimta. Da haka gashi wuta zai shiga, domin ta kai shi yana jayayya da wanda ya halicce shi. To na ilimi akwai? Babu ilimi, ko ba haka ba? Kaga ai shaiɗan yana da magoya ba kenan ko babu? Da haka waɗanda suka zo duniya yanzu, in ka ga ana wani abu, za ka gane cewa waɗannan mutanen suna da wancan hali nawa na wancan shaiɗan, ga karatu amma ba fahimta. Sannan kuma abu na biyu, na uku, bayan ka fahimta ɗin, shine ka sa abin a aiki. Sa abin a aiki kuma har ya fi fahimtar wuya. Yawwa, an gaya maka kaza, amma kuma gashi za ka iya yi ko ba za ka iya ba. Bari ku ga wani abu da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liman ya zo? To da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce akwai mutum a ce masa Ka'ab ibn Ashraf. Ka'ab ibn Ashraf ɗin nan wani mugun dakare ne.
Ya tara kuɗi a cikin Madina ma, shine wanda ya fara gidan sama. Ga jin daɗi, in ka shiga gidansa banda ƙanshin turare mai mugun daɗi sai baibaye ka daɗi. Kuma tare suka girma da Muhammad bin Maslama, tare suka yi wasan ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, to waye zai kawo kansa aljanna makoma? Kuwa ciru, saboda ya cuci musulunci. Kunji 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 ɓannan ɓannar da ya ci ɓarai. Muhammadu sana ce, ni na ɗauka zan kawo shi. Ka ɗauka? Eh. Ina za a kai mutum? Aljanna. Amma mutum ɗaya ne ɗaga hannu. Ashe kaga sa'a ba aiki, kuma wallahi da ya kawo kansa, kuma wallahi da ya shiga aljanna, dan Annabi ya ce yana cikin 'yan aljanna. Kaga ashe fahimta ba waƙa ji karatu ba. When it comes for implementation, when it comes to the true sense of the matter, yaya abin yake, to a lokacin ake ganewa. Khalid bin Walid, abu na biyu shine da shi da Sayyidina Umar, babban Sayyidina Umar ne shi Khalid bin Walid. Mahaifinsa shine Walid bin Mughira, mahaifiyarsa ita ce Libabatu as-Sugura, yadda ita ce Libabatu Kubra, mata Abdullahi bin Abbas. Wato na son gaya yadda implementation yake da wahala. Ba yin aiki ba, ba karatu ba. Yanzu ba muna da masu jama'a, muna nan a nan ko akwai masu mata ɗaya a nan. Bilahi lazi ba wa'azin da ban musu ba a nan a kan su ƙara. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Sunusi, in faɗa? Jama'a, haka ne ko haka ba? To yanzu ba sa ji ba su ji wa'azin nan na ba. Na ce ba ka ji wa'azin na ba? Eh, to kaga ashe ba ji ba, aiki. Sai na Umar, duk da jin Khalid bin Walid ya kai barzo, ya kai gwarzo, ya kai wanda isa, ana cikin yaƙi ya ce ya sauke shi. Ya ce, to ni ɗan uwana ne, in nace za mu yi rigima akan mulki ba zai fahimta wa mutane ba. Ni na yadda Abu Ubaida yanzu kai ne shugaba, ni ina binka. Don a nuna maka ba karatu ne kawai ba, ilimin zartarwa, mutum ya iya aiki kuma ya yadda. Kuma a wannan gurin da yake Allah sa a nan zai rasu, shi Abu Ubaida a wannan tafiyar ya rasu. Ma'ana a wannan yana gabna ɗin aka yi Amwas, wani mugun ciwo, epidemic ne. Sai na Umar ce, ko za ka da? Ya ce, a ya amiral muminina, zan haƙura a nan. A shi kuma ya rasu. An gane ko? Kaga ashe ji sa abu aiki ya fi wato ma fahimtar wuya. Sannan yin abu dan Allah, a yi abu dan Allah wani abu ne mai wato sai Allah ya ba mutum dama. Allah ka ba mu iko don yin Allah. Ina ba ta fahimta. An gane? Wato yin abu dan Allah mai misali, misalinsa shine wasu sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi jihadi, da yake sun yi dan Allah, sai da zan mala'iku ne suke musu wanka. Ina fatan fahimta. Kaga ashe dan Allah akwai wanda ga farko abin da ya fara faɗa yana ce, ni ne nake tsammani zan zama farkon wanda zan yi shahada. Abdullahi Jabir mai Abdullahi, to mahaifinsa ya ce wa ɗan, ba na jin ni zan koma gida daga nan, sai dai ina gaya maka a biya bashin da yake kaina, amma ni ba zan koma gida ba. Kaga yin abu mai dan Allah. To Allah ya taimake mu. Bayan Allah mun zo wannan samina, Bayan Allah sun zo, da Allah ku musu addu'a yayin da za su koma, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya kuma ga jama'a da kuka tsaya don Allah kuke ba da wato gudunmuwa na riƙe baƙi. Allah saka kowa da alheri. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana.